'Yar mowa da 'yar bora. 'Yar mowa da 'yar bora.
Kai, I'm sorry da kake ta kamar na raina gidanku, amma gaskiya dai kwata-kwata wannan gidan wallahi bai dace da ku ba. Magana ta gaskiya. Idan babu damuwa, me zai hana ki waye a yi mu'amala yau da gobe da ke?
Wace irin wayewa? Ban gane ba.
Ha! Ha ba. Idan mutum ya kalle ki ya ga wayayya, amma kuma idan ya yanayin ki sai aka mai kawai ga ki nan ga kallon ki. Idan babu damuwa, me zai hana mu ɗan je hotel ki ɗan huta dai haka?
Hotel? Ni ba me zai kai ni hotel?
Haba, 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 hotel fa nace, ba wai wani abu na ga kin wani tada hankali.
A'a, dole in tada hankali na ai. Saboda ni ban taba zuwa hanyar hotel ba tun da nake. Ina dai ji a baki.
Ko sai Allah. Halisi Halisi, ga ki suna mai daɗi, ga ki kyakkyawa, amma kuma biki waye ba. To yana haka?
To an yi wayewan nan taka ce, har yanzu ban gane me kake nufi ba.
Ki bani dama. Ki ma ki ɗan warwasa ki shigo gari.
To ta yaya?
So nake ki yarda da ni. Mu ɗan leka irin Nasarawa da dai sauran ki, akwai ɗan hotel hotel, ba ma irin manyan manyan zan kai ki ba, ɗan madaidaita madaidaita haka dai da za mu ɗan dai rayuwar mu dai simple dai haka, kin gane?
To amma kuma na hanzari ba a gudu ba. Ni gaskiya ba za a bar ni ba a gida in fita.
Haba, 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 baby na, ba ki so na kenan.
To ai ni ban san yadda zan yi ƙarya in fita ba.
Kai, kina mace za ki buɗe baki ce ban san yadda zan ƙarya in fita ba. Islamiyya, makaranta, ke kowane irin hanya ne biki da sauransu, aikin san hanyar da za ki je ki yi ɗan kwana da wuce uku ko huɗu. Kin ga wannan kallon gidan naku? Insha Allah za a yi filar da shi a can kwance. Allah.
To ni yanzu ya zan yi ƙarya a gida in ce zan fita?
Eh to, dabarun ku na mata, na san ba sai na koya miki komai ba, ba abin da mace bata iya ba, ko da ko karama ce, balantana ke da kika ɗan tasa. Kawai dai idan baki so na, ki faɗa min gaskiya.
A'a, ni akan irin saka zan iya yin komai.
To shikenan, idan haka ne kawai ki bani dama. Yaushe za mu haɗu?
Ka bari sai na je gida na gama tsara yadda zan yi so sai in kira ka a waya.
Sai kin gama tsarawa. Gaskiya Halima, something like baki so na.
Ina son ka mana.
Idan har kina so na, idan na bada umarni ma kai tsaye za ki da. To tun da haka ne, tun da har ni biki yarda da ni ba, wai ina magana kike wani zancen wai sai kin nemi shawara. Daga yau, daga rana mai kamar yau, ba za ki ƙara saka ni a ido ba.
A'a, a'a, baby, tsaya, tsaya baby, wallahi zan bi ka. Akan ka zan iya yin komai.
Wow. To shikenan, yanzu ne kika tabbatar min da kina so na. Zuwa an jima da yamma za mu yi waya da ke.
Sai na ji.
Amma akwai wani abu.
Eh.
So tari idan na kira ki sai in ji kashi. Yaya?
Wallahi waya ce ka ganta, batirin ne ba shi da kyau. Idan na saka, ina sakawa yana zazzagowa muna waya da kai. Sai na ɗan yi ciko ma nake yin waya da kai.
Haba, haba babbar yarinya. Kina tare da ni a ce kina da wata matsalar waya? Bari in baki wannan, ita ce daidai da ku. Akwai Itel ɗina SIM card, idan muka haɗu anjima sai ki cire mun.
Wannan wata waya ce, baby?
iPhone ne.
iPhone?
Yes.
Kai, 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 gaskiya baby kana so na. Baby, kawai ka shirya mu tafi. Na gama yanke shawara, kawai ka shirya mu tafi.
Shikenan.
Kai. To shikenan baby, sai na ji kiranka. Zan shirya, ina jiran ka fa.
Ke kan Maryam, tun kwanaki da ke ta son in ba ki shawara amma ina ta tsoro.
To, ki irin shawara ta kake tsoron faɗa mini? Faɗa min man na ji.
Ina jin tsoro.
A'a, kawai kin ki faɗa min idan na ji menene.
To shi kenan, bari in fito miki kai tsaye. Wai ko a rayuwarku da ke da ƙawarki ba ku taɓa zama mutane na gari ba?
Wace ƙawar tawa?
Kina da ƙawar da ta wuce Halima ne?
To tsaya, wani irin kallo kike mana wai tukunna ma?
Ban san wane irin kallo nake yi muku ba.
To wace irin magana ake a gari akan mu ne?
Magana ake ta ku ba ku da kamun kai, kun zama 'yan iskan gari.
Kai? Kamar ya?
Abin da kika ji na faɗa mana, wai na ke in tambaye ki dan Allah dan Annabi, da ke da wannan ƙawar ta ne ba za ku fidda miji ku yi aure ba?
To ke me hana ki auren?
Ni abin da ya hana ni yin aure Allah ne bai kawo ba. Amma kuma duk da haka ai kuma na zauna a cikin gidan iyayena kuma na haƙura da dukkanin abin da suke bani, ba sai na fita waje na je na nemo ba sannan in dawo.
A to kin ga to kawai na ce ne mu muke nemo abin mu ciyar da iyayen namu.
Ni dai ban ce haka A ni kuma ce kina fita kina fita kuna nemowa.
ba. A shi ne nufin kin.
Wa alaikum salam. Ƙawata, ƙawata, ke ce a hanya? To ki ƙaraso mana. A ki dai fito. A ke ko ki ƙaraso mana.
Kin ga ki fito waje, akwai maganar da muke so mu yi.
Kin da abinki ai ko a nan ma sai mu yi a zaune, ƙawata.
To ai ki kwantar da hankalinki, ni da ma kwana zan yi a gidan.
A eh, to tun da kwana zaki yau ina da baƙuwa kenan.
Wannan rayuwa, 'yar mowa da 'yar mowa.
To ƙawata, wannan wace irin magana ce da za ki ta gaya min a cikin gida kuma sai ita waje?
Ƙawata, ba na son na yi maganan nan su Umma su ji a cikin gidan, shi yasa na ce miki na fito waje. Gaskiya ƙawata, irin abin da ake min a gidanmu ya ishe ni. Irin wahalallu komai ni kuma duk abin da na yi ba na yin daidai a cikin gidanmu. Shi yasa na zo zan gaya miki gaskiya. Ni kawai ba zan koma gida ba. Zan yi zama na a gidanku na tsawon kwana 2.
Gaskiya ne, ƙawata, ni ma na san da haka. To amma ba abin da zan ƙara ce da ki sai dai in ce ki ci gaba da haƙuri. Ƙawata, ba wai na ƙi miki ba ne, amma ina ganin hakan kamar ba zai yiwu ba. Saboda gaskiya ina tsoron iyayena da naki kamar za su iya samun matsala idan suka san da hakan ɗin.
Ba ki gane ba ne ƙawata. Ai haƙurin ne, ni na fara gajiya ne wallahi. Kin ga ƙawata, ke kaɗai ce wadda na san zan iya zuwa wurin ki domin ki min maganin wannan matsalar. Amma tun da ba za ki iya taimako na ba, ba matsala. Ki bar shi kawai, zan tafi.
A'a, ƙawata, ba za a yi haka ba. Ai kin san ko shekara za ki yi a gidanmu, ina ganin kamar ba ki da matsala akan hakan. To amma wani abu nake gudu. Ba na son a ce iyayenki da nawa sun san da wannan magana har su zo su samu matsala a tsakaninsu.
Matsala kuma?
Eh, abin da nake tunani kenan. To amma ni abin da nake gani kamar babu damuwa. Insha Allah, amma ba abin da zan ƙara ce ki sai in ce ki ci gaba da haƙuri ƙawata. Ki ƙara wani akan wani, kin ji?
Ƙawata, ba za ki gane ba ne. Da za a ce kin san mazajen da su wurina, amma ko ba za a bar ni na kula su ba, a haka za ta fito waje ta zo ta ci min mutunci a gabansu.
Ci gaba da haƙuri ƙawata. Ki ƙara wani akan wani.
Haka ne ƙawata. Shikenan, Allah ya kawo lokaci.
To amin amin.
Na gode, bara na zo na tafi.
Shikenan, ba matsala. Na gode.
Da 'yar bora. 'Yar mowa da 'yar bora. 'Yar mowa da 'yar bora.
Assalamu alaikum. Zainabu, ya zai gurin nake wa wargaje? Abun ya gare kenan.
Akwai
Ya kaso to?
Kasuwa alhamdulillah.
Ina na gan ina ne ban ta
Allah sarki, ai ka san nan ba wurin zuwan ta bane. Bayan ka ga ka zo ne ba sa zuwa ya.
Allah sarki. Na ita na ita kuke zuwa nan ai.
Nan ba wurin kalar zuwan ta bane ko dai.
Gaskiya ne. Kuma mun yi islam a nan ba.
Wallahi ta ga bata ƙara su ba.
Ok, kuma na ga wata kira ne, bari nan dan jira fa. Yanzu kafin ku ki ban 500.
500 kuma? A kan me zan baka 500?
Ke ina ce ki ban 500, ki bani mana. Ba cewa ne ki ban kyauta ba.
To me dalilin da zai sa ɗauki 500 in baka?
In tambaye ki 500 shi ne ki ce me yasa dalilin da yasa ki ɗau 500 ki bani?
Ba zan tambaye ka dalilin da zai sa ɗauki 500 in baka ba.
Shi kenan. Ba ita ne a nan ko sama da 500 kan ba za ta wata ka bani. Amma ke na tambaye ki 500 ba za ki bani ba. Dai.
Ba ka ji kalmar da ka faɗa ba, ka ce ga ita ce? La baby.
Baby? Baby. Baby zai zauna.